Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Dan uwa mai kallon mu da sauraron muna tare da kai a cikin wannan gida mai albarka wanda muke karantar da junanmu hanyoyin da ɗan adam ko in ce musulmi zai haddace littafin Allah cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. Idan ce littafin Allah, dukkan musulmi ya sani ina nufin Alƙur'ani mai girma. Wannan littafin Allah Alƙur'ani mai girma kana iya haddace shi a matsayinka na musulmi. Shin shago gare ka, ko aikin da ku kake yi, ko aikin gwamnati kake yi, ko noma kake yi? Ɗan uwana mai girma, a kowane lokaci kakan iya haddace littafin Allah a matsayinka na musulmi. Ɗan uwana, za ka yi ƙoƙarin mai da hankalinka ne a wajen haddace littafin Allah saboda neman yardar Allah, samun daraja da kima a gobe alkiyama. Babu wanda ya kai mahaddaci Alƙur'ani mai girma. Kana son a ce da kai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuna kafaɗa kafaɗa da shi. Tabbat. Kana son a ce ka zo gidan alkiyama ko hisabi ba a maka ba, kai tsaye ka wuce zuwa gidan aljanna. Sai makaranci Alƙur'ani mai girma. Makaranci Alƙur'ani shine wanda ya zamanto cikin waɗanda Allah zai ba wa ceto a ranar alkiyama da inda sa da dama tai makaranci Alƙur'ani na ciki. Kana son a baka ceton ‘yan uwanka, danginka, al'ummarka. Da haka sai ka yi ƙoƙarin ka mai da hankalinka da hadda Alƙur'ani mai girma. Ɗan uwana, duk mahalarci Alƙur'ani mai girma ba zai samu ta taɓa shi ba, kai ko ganinta ba zai ba, balantana ya shige ta. Ɗan uwana mai girma, mahalarci Alƙur'ani a nan duniya ɗan aljanna ne a gobe alƙiyama. Don haka muka cewa ya dace wannan tasha ta Gatan Marayu TV ta karantar da al'umma menene hanyoyin da musulmi zai haddace littafin Allah cikin sauƙi. Da haka bi mu a hankali, insha Allah za ka samu fahimta a cikin tsanaki da za ka haddace littafin Allah a cikin sauƙi. Ɗan uwana, littafin Allah za ka yi haddace shi a cikin wata 6 kacal, wata 6. Zan ba ku tsarin da za ka bi wata 6 da kwana 20 ka haddace Alƙur'ani mai girma. Tsari na biyu, a cikin wata 10 kacal za ka haddace littafin Allah mai tsarki. Ya danganta da ayyukanka, ya danganta da basirarka. Ɗan uwana mai girma, idan ya ma kaɗan, shekara 1, ɗan uwana, za ka haddace littafin Allah mai girma. Kashi na huɗu, akwai tsarin da za ka haddace littafin Allah mai girma a cikin shekara 1 da rabi. Kenan shekara 1 da wata 6. Ɗan uwana, akwai tsarin shekara 2 cur za ka haddace littafin Allah mai girma. Wannan garaɓasa kar ta baka baya. Ka yi ƙoƙarin cewa ka yi mana subscribing kuma ka yi liking a kowane lokaci muka ɗaura, za ka gani a wayarka a kowane lokaci kana tare da mu. Ɗan uwana mai girma, don wannan garaɓasa ka rubuta Gatan Marayu TV, sai ka yi subscribing kuma ka yi sharing, ka yi liking. Da ikon Allah za ka dace a cikin wannan lamari. Allah ka taimake mu, ka sa mu cikin maharata Alƙur'ani mai girma, ya rabbal alamin.